Ministan da ya yanke jiki yayin tantancewa ya ce gajiya ce ta sanya ya faɗi a majalisa. Mahaukaciyar guguwar Koinu ta yi ɓarna a Taiwan. Gwamnatin Biden ta ci gaba da gina katanga tsakanin Amurka da Mexico. Bincike ya nuna Najeriya ce kan gaba wajen yawan mutane marasa muhalli a duniya. Amurka ta baiwa Ukraine harsasai miliyan 1 da ta ƙwace daga Iran. Za ku iya kasancewa da mu a shafukanmu na TikTok, Instagram, Twitter, Facebook da YouTube da ma babban shafinmu na intanet wato www.faramediaservice.blogspot.com domin ganin dukkanin labaran da muke yaɗa muku a kowane lokaci. Masu kallo da sauraronmu, Assalamu alaikum. Barkanmu da haka, barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci da muke kawo muku cikakkun labaran duniyar Fara'a TV na barka da rana. To sai ku gyara zama domin kallo da kuma sauraren cikakkun labaran tare da ni Ashiru Lol na goma ruwan ɓaure. Ministan shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu Balarabe Abbas Lawal, wanda ya yanke jiki ya faɗi lokacin da ake tantance shi ranar Laraba a zauren Majalisar Dattijai, ya ce gajiya ce ta sanya ya faɗi. Ministan wanda ya fito daga jihar Kaduna ya faɗi ne bayan ya kammala jawabi game da tarihin rayuwa da karatunsa. Ministan wanda majalisa ta tabbatar da shi ya fito ne cikin murmushi, amma fuskarsa ana iya gane yana cikin gajiya. Majalisar Dattijai dai ta katse zaman tantancewar da take yi bayan faɗuwar Balarabe Lawal, inda ta koma zaman sirri kafin ta tabbatar da shi tare da sauran waɗanda shugaba Tinubu ya aike sunayensu ga majalisar. Gawurtacciyar guguwar Koinu mai tafe da ruwan sama ta isa kudancin Taiwan da ƙarfin tafiyar kilomita 250 cikin sa'a ɗaya. An soke tashin jiragen sama fiye da 100 tare da rufe makarantu tun ana dakon isarta. An rufe ofisoshi da dama, sannan ruwan sama da iska sun mamaye yankin. Wakiliyar BBC da ke yankin ta ce lamarin ya haifar da faɗuwar bishiyoyi da dama, kuma ta ga kayan ƙarafa da rufin gidaje na yawo cikin iska, wasu na warwatsewa, akwai kuma motocin agajin gaggawa da ke ƙoƙarin ceton mutane. Bayan ta ratsa yankin Taiwan, ana hasashen guguwar za ta nufi lardunan Guangdong da Fujian da ke kudancin China, sannan za ta nufi yankin Hong Kong, inda a can ne ake sa ran ƙarfinta zai ɗan ragu. Gwamnatin Shugaba Biden ta yi amfani da ikonta na zartarwa wajen tsallake wasu dokoki 26 na tarayya don ci gaba da aikin gina katanga da a iyakar ƙasar da Mexico da zummar rage kwararar baƙin haure. Biden dai ya yi ta sukar manufar tsohon shugaban ƙasar Donald Trump ta gina katanga lokacin da yake takara da shi a shekarar 2015. Ɗaya daga cikin matakan da ya fara ɗauka a matsayinsa na shugaban ƙasa shine dakatar da gina katangar, inda ya yi alkawarin cewa a zamaninsa babu sake yin almubazzaranci da sunan gina katanga, abin da ya sa waɗansu masu suka ke ganin ya yi amai ya kuma lashe. Umarnin zartarwar da ya bayar na nufin gina katangar a yanzu na nufin hukumomi ba za su yi doguwar shari'ar ƙalubalantar keta dokokin muhalli ba. Wani rahoton shekara-shekara da ake fitarwa a kan lamuran da suka shafi yawan al'ummar duniya ya nuna cewar a shekarar bana Najeriya ce kan gaba a nahiyar Afirka da ma duniya baki ɗaya wajen fama da yawan mutanen da ba su da muhalli. Wata ƙididdiga ta nuna cewar yawan 'yan Najeriya na ƙaruwa ne da aƙalla kashi 2.6 kowace shekara, yayin da a gefe guda yawan marasa muhalli ke ƙaruwa da ƙasar Saboda wasu dalilai, ciki har da rashin wadata ko sauƙin samun gidaje. Ƙididdigar bana ta nuna cewa a halin yanzu kimanin mutane miliyan 24 da kusan rabi ne ba su da muhalli a Najeriya, yayin da Pakistan ke biye mata a matsayin na biyu da adadin mutane miliyan 20, sai Masar ta uku da mutane miliyan 12. Ƙasa ta huɗu wajen yawan marasa muhalli a duniya kuwa ita ce ƙasar Siriya da adadin mutane miliyan 6,568, sai Jamhuriyar Congo ta biyar da mutane miliyan 5,332. Sauran ƙasashen sun ƙunshi Bangladesh da yawan mutane miliyan 5, sannan Colombia da yawan mutane miliyan 4,943, sai Afghanistan da mutane miliyan 4,660. Kana ƙasar Philippines da yawan mutane miliyan 4,500,000. Ƙasa ta ƙarshe a sahun 'yan goman farko mafiya yawan mutane da ke rayuwa ba tare da muhalli ba ita ce Yemen da jimillar mutane miliyan 3,858. Rundunar Sojin Amurka ta ce ta aika harsasai kimanin miliyan 101,000 zuwa Ukraine. Rundunar Sojin Amurka ta ce ta aika harsasai kimanin miliyan da 100,000 da zuwa Ukraine, waɗanda ta ƙwace daga ƙasar Iran. Bataliyar Amurka da ke sanya idanu kan ayyukan Gabas ta Tsakiya ce ta bayyana hakan. An ƙwace harsashen ne daga wani jirgin ruwa da aka kama yana nufar Yemen a watan Disamba. Ukraine, wadda ke ƙawance da ƙasashen Yamma, ta yi kukan cewa a 'yan kwanakin nan tana fama a yaƙin da take yi da rashin harsasai. A ranar Litinin ce CENTCOM ta ce ta aika harsasan da ta ƙwace daga Iran zuwa Ukraine. Dakarun rundunar sojin ruwan Amurka ne suka ƙwace harsasan daga wani jirgi da ba a gano ko wace ƙasa ne ba, mai suna Marwan 1 a ranar 9 ga watan Disamba. To duka-duka labaran kenan. A madadin jami'in da ya tace labaran ta hanyar na'ura mai ƙwaƙwalwa Nura Muhammad da ma ɗaukacin ma'aikatan tashar Fara'a TV, ni da na shirya na karanto Ashiru Lawal na goma ruwan ɓaure nake cewa da ku mu wuni lafiya.